Ba fa na ƙaunar tafiyar nan ba.
Tafiya zan yi tunda hukuma ce take nema na. Kin ga zama bai same ni ba.
Ababa ya tafiya za ka yi, wallahi in ka tafi ba za ka ga haske ba, duhu za ka gani. Duhu dalam za ka gani. Ina maka magana an ka tafi asiri na ne zai tonu. Asiri na ne zai tonu. Ba na son tafiyar nan. In ka tafi ba za ka ga haske ba, duhu za ka gani. Duhu dalam za ka gani.
Ya za ki dinga min magana ki ce zan gadu da ranar Allah na ɗau ƙafa zan fita ki ce zan gadu. Idan na zauna gungi me za ki tsina namu? Kin ga gwara na tafi in akwai inda za ki tafi ko ki tafi. Ni ma akwai inda zan Ni ba wani duhu za gani.
Ba fa na ƙaunar tafiyar nan fa, duhu ba za ka gani fa. Ba za ka ga haske ba fa, ko kaɗan ba za ka ga.
Ba wani.
Yanzu tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi ababa. Tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi? Ina maka magana kana tafiya? To in ka tafi ma ka dawo. Kuma tafiyan nan ba za ka ga alheri ba, baƙi ƙirin za ka gani. Ba za ka ga alheri ba.
Gaskiya na san an yi ganganci da aka tura ku koko huɗu kuma ga ku babu isassun makamai. Allah ne ma fa'i da kwanan ku kuka dawo. Ku je ku huta. Wani asibitin aka kai su?
Asibitin da muka saba kai mutanen mu nake.
Ku je ku huta.
Kin san me yake damuna?
Ta me fa?
Yanzu mu kamar albashinmu bai ishe mu ba. Abin da fa oga yake fa da shi da kofur baya kamata fa, bai kamata ba fa, bai dace ba fa. Kullum a ce a rayuwa, kullum a ce a rayuwa ba mu da aiki sai dai mu kama wannan, mu kama wannan, mu kama wannan, kuma sun haɗe mana kai. Sun taɓa baki wani abu ne?
To ai bari ka ji, laifin wani ba zai taɓa shafin wani ba. Kuma duk wanda ya cuci wani, Allah zai saka mishi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu tunda manyan sun riga sun fara yin magana akan al'amuran, komai zai zo da sauƙi.
Yanzu in manyan mu suka ji suwa za a ce? Mu muka fita patrol ɗin nan, mu za a ce.
Wanda ya ga albashinsa baya isansa, ruwan shi. Wanda ya ga albashinsa na isan shi, ruwan shi. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Bari in gaya maka magana ta ƙarshe da ni da kai. Duk wanda ya zage mu ya zage kansa, kuma ba duka aka taru aka zage ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To shikenan, saboda haka Allah ya
Zin, ya aka kika je asibiti kika karɓi bullet ɗin nan?
Sir.
Biki sanar da ni ba, kuma biki kawo min shi ba.
Oh God. Sorry sir. Wallahi na manta ne. Da na je shi ne suka ɗauka suka bani na taho miki da shi. Sai na manta shi a gida, amma insha Allah gobe zan fito da shi. Okay, ina office. No, ba damuwa, za ku iya zuwa dukanku. To ba damuwa, sai kun zo. Na gode.
Ke daɗe, akwai damuwa, akwai matsala.
Damuwa me?
DPO ta ce sai an kawo bullet ɗin nan. Kuma kin san yau za a sallama su daga asibiti.
Kar ka damu, ni ma ta kira ni ta mun bayani, amma ana abun ba abun damuwa ba ne, kar ka daga hankali.
Uwa faɗa miki ranke daɗe, wallahi abin damuwa na.
Ya bar nan wajen.
Wasu abin da zaki akwai matsala.
Akwai matsala kana bani.
Wallahi akwai matsala.
Get up ban nan wajen. Ina magana kana magana. Kawai ina zaune za ka zo ka tayar min da hankali.
Yawwa, suna ina?
Nan ki shiga. Sun ce suna zuwa suna.
Alhamdulillah. Je ki gama abin. Kofur, kana duty ne ko kana gida? Eh, ka zo, ina son ganin ka. Abin da yake faruwa za ku sani. Ku faɗa min gaskiya. Wai yaya aka yi da wannan bullet guda biyu da aka cire da naka da na sajan? Wa ke magana?
Ranke daɗe, expertise ce.
To ka ɗaga mana.
Eh, ranke daɗe. To shi kenan. Shi kenan, shi kenan, ranke daɗe. To ya kenan.
La, me yake faruwa ne?
A ba kuma ranke daɗe, ta ta in na tashi aiki in same ta gida.
Idan an tashi daga aiki ba sai ka je ka same ta ba, babu wani abu.
To shi kenan.
Ba matsala. Please. Na rasa me isa ta ƙi kamun wannan bullet ɗin. Ko kuma ko kana ganin ko ta yadda shi ne. Amma abin nan fa ina ɗaure min kai. Kai kuma waye?
Ni ma ita ta kira ni.
To ajiye ta a nan ka tafi.
Hello Sa'idu, kana ji na? DPO ta kira ni yanzu. Ta ce ta kira Laulayi. Kana ji na? Ka kira ɗan Binta, ko da an tambaye ku zancen bullet ku ce ba ku san inda yake ba.
Ok, ranke daɗe.
Me ka sani game da bullet ɗin da ba ku kawo mana ba?
Wallahi na sani, zan gaya miki gaskiya. Ranke daɗe, Inspector Z ita ta rabe mu da bullet ɗin, shi yasa ba mu kawo ba.
Ok, kana nufin Inspector Z ɗin ita ce ta yi harbi da bindigar?
Eh, haka ne ranke daɗe.
Ya aka yi ta harbe ku da bindiga? Ko gaya min ba.
Ranke daɗe, Inspector Z ita ta rabe mu da bullet. Shi yasa mu kawo.
Za ka gayin gaskiya ko kuwa? Za ka yi gaskiya ko ba ka yi gaskiya ba? Ba ka yi magana ba?
Bullet ɗin Inspector Z ce ta harbe mu, shi yasa mu kawo.
Ku sa mun su a cikin sel gabaki ɗayansu. Ku tashi. Ku tashi.
Same shi ba, amma yanzu in na bar nan zan je in duba shi.
Shit.
Yau fa zan baki mamaki.
Wani irin mamaki? Gaskiya ta yi kyau. Ashe za ka iya zama cikakken mutum.
Ai da wani munafurci ne bana so, shi sa ki ban sai mota da wuri ai. Kinga. Ke ma yanzu kuɗin ki sun ninka su huɗu. Idan kika ga dama za ki iya sayan duk irin motar da yake so. Wadda tafi wannan ma.
Kai. Ani ba zan iya siyan mota ba.
Saboda ba na so a samun ido, ka san wajen da muke aiki. Idan na siya za su samun ido. Kaga duk ba wannan ba. Yanzu yaushe ne zaka turo magana aurenmu da kai?
Ai yanzu babu komai tunda kin riga kin yi da ni, ai dan ture dan faɗa wa iyayena.
Alaikum.
Wani sa. Wani sa.
Kai. Wa ya gaya maka police ne? Ba police ba ne. Me ya kawo ka?
Ranke ya daɗe, daman na zo na gaya miki ne. Su laulayi suna hannu.
Eh?
Suna hannu.
Zo zo.